Wani yaro ne ya gaya mu, ya ce shi ya kware a kwamfuta amma bai samu sana'a ba, yanzu cuta yake yi. Na ce, wace irin cuta kake? Ya ce zan zo in siyayya a gurinka, idan na yi siyayya sai maka transfer, za ka ji alert. In na sai kayan 10,000 ne maka transfer, za ka ji alert ɗin 10,000 ta shiga, ka duba kuɗinka ka ga 10,000 ta ƙaru. Amma iska ce. In ka ban kayana na tafi, sun ka je ka duba asalin main account ɗinka, ka ga ba wannan goma a ciki. Ya ce mun kuma shekara 2 yana haka. Yanzu ya ji wa'azi ne da naira na a Kaduna yake, ya ji wa'azi nan shine yake so ya tuba. To yanzu ya zai wai da kuɗaɗen mutane? Na ce za ka kaddara zai kamar nawa? Ya ce gaskiya malam, zai kamar miliyan 2 zuwa 3. Da yake ba da yawa nake siya ba, in ɗan 5,000 haka, 10,000 ne, 2,000 waye haka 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 yake a school. In ya je supermarket ya ce a bashi burodi da madara da kifi da waye da waye, ya da 5,000 aka saka, shikenan sai a bashi ATM ya zira, sai ya daddana, sai ka ji kilin kilin, 5,000 ta shiga. Sai ka zara katinsa ka bashi, shikenan sai ya tafi. Sai ka je ka duba asalin kuɗin, sai ga wannan 5,000 ɗin wata dabara ce kawai ya tura maka shi. Yasa mutane suka karatun kwamfuta na muku ba su aikin yi ba, za ku sha mamaki. Yanzu wani yaro a Amurka kawai sai ya je ya shiga wata kwamfutar sana, sai ya buɗe bankunan mutane, ya buɗe account ɗin mutane. Sai ga wannan, kamar sam zalim ya buɗe account ɗina ya ga 100,000, ya duba naka ya ga ba ko kwabo, sai kawai zari 50 a nawa sai ya jefa maka. Sai da ji alert an cire 50, ga kuma ka ji alert an zuba maka 50. Eh, to ai dama wanda ya ji 50 shiru zai kai, kuma da ka ji ba 50 sai kai rahoton ya na ji an kwashe min 50. Aka dinga kai rahoto, ana jin wasu sun shiru sun ji, wasu kuma sun shiru an taɓa nasu. Shi bai ɗauki na kowa ba, amma wai shi abin da ya ashe kai kana 100 da ka bar wannan ba ko. Sai ya duba wancan yana da miliyan 2, sai ya ciri ɗaya sai ya jefa wancan. Wato da yake Turai su komai suna yi da hankali. In mu ne nan kama shi za a yi duka a ji a ɗaure shi. Suka je zo zo zauna, ya kai wannan dabarar? Aka zauna da shi, aka ba shi ruwa, aka kama ti, aka sa shi a AC. Saboda in ba a ƙwace fasaha ba, ba a gane fasaha ba, ko ba a ba shi aikin yi ba, matsala ba za ta kawo ba. Yace wallahi shi kawai gani yayi wasu ba su da tausayi, sun tara kuɗi, wasu ba su da shi. Shi ne kawai ya ga bari ya dinga ɗiban na wasu yana tura wasu. Kuma aka duba shi ba inda ya tura wa kansa. Sai aka ce to me ya faru? Ya ce to ya ƙware ne a wannan fannin ko bai samu aikin yi ba. Aka ce to zo a baka aiki ka daina, shikenan. Ai yan Najeriya ƙwararru ne. Ba kwanan aka samu wani ba har Dubai zai je daloli ma, wannan wanda aka kama shi aka haɗa shi da Abba Kyari ɗin nan, wani waye sunansa? Ka gani, Dubai turan ma yake zuwa yana kwashe musu daloli. Ka gani, Amurka fa suka dinga neman sa ruwa a jallo, suka bi shi har Dubai. Kwamfuta ta fi kaza, motoci, duk inda mota take mai tsada ya siyo ta, kuma ba a ga kasuwarsa ko rumfarsa ba. Ka zuba daloli sai ya kwashe su. Bisa wannan fasaha ta zamani, in dai ba a koyar da mutane tarbiyya ba, ƙarshe musifa ta zama.